Yana amfana da wuraren zama na alkhairi, wuraren zama na alkhairi. Yanzu dai kun ga duk da gamu da yawa a masallacin nan, amma yana tabbatar muku da wani abu ake yi, an sa fitullu, ana buga ganga, ana kaza, har da wanda baka gayyata ba sai ka gan shi. Haka ne ko ba haka bane? Haka abin yake. Ka duba da kyau ka gani, inda da biki da karatu wani aka fi halarta? Kaji mata ko? Allah ya fe muku. Biki aka fi halarta, gaskiya ne, gaskiya ne. Yanzu inda za ka gwada kanka, in kana so ka gwada kai kanka, ba wai ka kalli wasu ba, kai kanka, don Allah na baka assignment yau, in ka je gida kan ka kwanta, wayanka dai ka san baka danna waya ƙasa da awa 4 a rana. In dai kana da Android da data, baka danna waya ƙasa da awa 4. Na gaya ma wannan, sai dai wani ikon Allah. To ka gwada ɗaukan, dan Allah, yau in ka je kawai ƙur'ani nake so ka ɗauka ka yi tilawan minti 30, minti 30, minti 30 ɗin nan. In ba ka da saurin tilawa, izifi ɗaya ne. In za ka yi haduru, ka yi tilawa tsaka-tsaki, minti 20 ne, 22, in yi yawa da uku ka gama. In za ka yi zakzakiya, minti 15, 17 za ka gama izifi ɗaya. To dan Allah ka gwada ka ji, wallahi in baka yi sa'a ba, a minti 30 nan sai ka rufe Qur'ani ka duba message ya kai so huɗu. Wai in ma baka aje ka tashi ba kenan. Kana yi zaka ji kana hamma, Qur'ani ne amma kana hamma. Wayar hannunka kuwa ka ma gama duba komai, amma shiga kake kana fita, ko kaga wani abu zai shigo, bai fa shigon ba ma, amma jira kake ko zai shigo. Dan Allah, ba haka rayuwar mu take ba? To kuma wannan rayuwa ita ce ita wannan lokacin shine rayuwar mu gaba ɗaya. Shi yasa duk abin da ka san zai ci ma lokaci, to ka sa shi a cikin alkhairi.